Al'amarin Maryam kashi na 50. To alhamdulillah, alhamdulillah. Gani cikin labarin rayuwar Maryam kashi na 50, wadda kuma da yardan Allah mun kusa ƙarshen labarin, domin kaɗan ya rage. Mai yiwuwa a 55 za mu gama labari. To kun ga 55 kan mun zo 50, ai mun zo ƙarshe. Ba fa lallai ya kai 55 ba, kar ku ji tsoro. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, uwa ta gari, uwata. Ban zaci zan ganki haka ba. Dariya ta ita ce, mama, ya Bature ɗan halak ne, yana kula da ni sosai, addu'ar ku kaɗai ita za ku ci gaba da yi mana. A haka suka yi ta hira irin ta ‘ya da uwa. A haka suka yi sallar isha'i, kana suka shirya suka fita a mota, mama da momi da Little suna baya, Bature da ke gefe, Mimi na driving. In suka je store, ya dinga musu sayayyan tsaraba kamar hauka. Suna fitowa Mimi ta ce, "Momi, bara na kai ku shagon mu ku gani." Ta ce, "To Mimi." Nan suka nufi shagon su. Haske tarwal kamar rana, ana ta shige da fice. Yaran gurin na ganin Mimi suka fara sunkuyawa suna gaida ta. Aka sa musu a sama, aka musu gurin zama suka zauna. Momi sun kewaya a wannan guri, sun yaba sosai da tsarin gurin. Mimi ta ce, "Ku ɗauki duk abin da kuke da buƙata." Sun ki ɗaukar komai. Nan ta ɗauko musu Arabian gown. Little kuma Mimi ta ce ta dubi abin da take buƙata na jikinta. Nan ta lodi kaya, ƙananan kaya da irin su English wears ɗinta. Yau ma dai guri ɗaya suka kwana. Washe gari suka yi wa hanyar, suka hau hanya. A zahar na yi suka yi haramar tafiya. Mimi ta ba wa mama da momi wani haɗaɗɗen leshi iri ɗaya sak, bambancin kala ne kawai. Ta haɗa musu da takalma da jaka cikin kayan da ta yi oda. Kowacensu ba wani abin da za a ce komai. Ta rasa me za ta ba su, ta ɗauko wannan, ta ɗauko wancan, wani abin ma ba za su yi amfani da shi ba. Kawai dai ta rasa me za ta ba ma iyayen nata ne duk abin nan da ta haɗa musu. Duk abin da hannunta ya kai kansa za ta ɗauko ta miƙa musu. Nan ta fara ba har ta fara ba wa momi tausayi. Tunani take, Mimi wace irin halitta ce haka a rayuwa ita? Allah sarki, an sha kawo mata suka cewa Mimi za ta raba ta da Bature in ta yadda ya aure ta, ko kuma su tattare arzikinsa daga ita har uwarta da ‘yar uwarta. Amma ita kam ta ƙaryata hakan ɗin, domin a halin yanzu ne ma take moran ɗanta Bature da arzikinsa fiye da ma da, domin a da bata ma isa ta ce ta ci arzikin shi kamar yadda yanzu take ci da ya auri Maryam ba, domin Maryam ta koya masa sakin hannu da zuciya akan kowa nashi ne. Gidajen da ya raba ma 'yan uwansa da duk sallah yanzu da yake ma 'yan uwansa abubuwa, saɓanin da da yake da arziki sai in an tambaya, amma yanzu kuwa ina. Kwanakin baya Momi ne ta ce lallai ita ma Maryam ya bata nata, shine fa ya mallaka mata nata bayan warkewarta. Hakika irin su Mimi a duniya 'yan kaɗan ne, duk wanda ya zauna da Mimi sai ya yaba da halinta. Little kuma mayafai ta bata da ₦20,000, ta ce ta sa kati. Direban Momi kuwa shi ma bata bar shi ba sai da ta bashi tsofaffin kayan Bature har kala 10 da kuma ₦10,000. Godiya ya dinga mata da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Yadda suka zo da kaya niki-niki, haka suka koma da kaya mai uban yawa. Kowa nuna musu jin daɗin zuwansu yake yi ta hanyar tsaraba. Nan suka rako su bakin mota, inda Mimi ta riƙe hannun Momi ta ce, "Momi, da ma kar ku tafi, ku zauna a nan gidan kawai, mu zauna tare." Momi ta ce, "Wato mu zauna ga mu gotai gotai da mu a cikin ku, saboda a garin gaba gaba ake ko?" Haka dai aka rabu da marmari, Mimi har da hawayenta. Farko kenan a cikin labarin rayuwar Maryam, wato Al'amarin Maryam kashi na 50. To ga dai ɗan Hamza da labari 50. Duk da dai mun taɓa zuwa 85 a Mijin Buzuwa ko? Wai yau ne na sake ɗauko wani labarin. Sai ku yi haƙuri. Labaran yanzu ne suke zuwa da haka. Duk da dai labaran da yanzu aka bani aikinsu labarai ne masu matuƙar yawa. Kamar waɗanda na riga na yi nisa cikinsu su ma haka dai. Kamar Uku Bala'i, shi ma zai iya kai 50. Haka zalika Tarko, Takari, ba wanda ina ga ba zai kai 50 ba.
Akwai ma wanda zai iya fin Hamsi. Kawai dai ku yi haƙuri da yanayin ɗin. Mu je zuwa mu ƙarisa abin da ya rage cikin al'amarin Maryam 55 ko kuma bai zai kai ba ko ya kai. Ɗan Hamza ke muku fatan kairi cikin littafin Rahama Muhammad, Hajiya Maman Kairat. To masha Allah, wannan kenan. A gurguje a ɗaya gefe na labarin namu ko kwana 2 tsakani ya zo mata da labarin an samu 'yan hayan da za a sa a gidan, har an kawo mata kuɗi wanda banki suka bashi miliyan 3 cif cif. Nan ta yi ta yi ya ɗauki ko kaɗan daga ciki ne ya yaƙi. Daga ƙarshe ma sai dai ya kama mata dariya, ita kuma tana so ta yi kuka. Ta ce, "To shikenan, ba abin da zan yi da kuɗin ka, ajiye min a gurinka. In ya so zan ƙara in sayi motoci guda biyu iri ɗaya." A cewa za ki bawa? Ta ce, "Mama da ya fati nake son in sayawa." "To kar ki damu, akwai yaran da suke kamin mota, a gunsu nake saya, zan musu magana su kawo miki iri ɗaya mai kyau." Sati 2 da magana kuwa, wadda ya daidai da sati 2 da tafiyar su mama. Wani yammaci tana kwance bayan ta idar da sallar la'asar domin bacci da ya kwashe ta, duk da dai ta san babu kyau bacci bayan la'asar, amma wannan ya shammace ta ne kawai. A bakin gate kuwa Jafar ne ya zo da matarsa. Saukarsa a garin Abuja kenan ya zo gidan ɗin, ya zo gidan Mimi saboda kwatancen da Fati ta masa, kuma babba ne ya jaddada masa in ya je Abuja ya je gidanta ya ƙara duba jikinta. Sami na ce ta kawo shi, wadda aka turo shi, Semina ce kai aka turo shi daga gurin aikin shi na kwana 3. Ya yanke shawaran ya fara zuwa su gaisa da Mimi, kana ya zarce hotel su yi masauki, domin in ya fara aiki bai zamo lallai ya samu sukunin zuwa gidanta ba. Da ƙyar mai gadi ya bar shi ya shiga da motarsa cikin gidan, domin sai da ya sha tambayoyi iri-iri, har ma da tambayar shi alaƙar su da Mimi. Jafar ya ƙulu sosai, ga gajiyar da suka kwaso, ga iskancin mai gadi. Ba dan babba da ya tilasta masa ba, me zai kawo shi gidan Bature? Domin tun da ya koma ya ga ya ɗauki Mimi ya je ya tsane shi, wato ya kawo ta da larura ya ajiye, sai da ta warke ya koma ya ɗauke ta, kamar yadda anti ta faɗa masa. Shi kuma mai gadi yana kan aikinsa ne, domin har yanzu bai manta masifar anti Mame ba. Ransa ya ƙara ɓaci sosai, ya dinga surfa musu masifa. Sun fi rabin awa securitin gidan nan suna musu tambayoyi kafin su bar su su shige falon baki. Gashi sai kiran Mimi yake a waya bata ɗauka ba, wato ita maganin ta samu duniya ne ta canza hali ko ya raya a zuciyarsa. Matarsa Maryam sai mita take, "Kai ma ka zo mu tafi mana, mun ɗebo gajiya mun zo sai titsiye mu ake da tambayoyi kamar za mu ga shugaban ƙasa." Ita kuma 'yan rainin hankali ta ɗaga waya ta ki. Ya sauke fushinsa a kanta ya ce, "Da Allah ke min shiru, ke ma koren ke ɓaci, iskancin banza, ina ruwanki, ai yar uwata ce ita." Murguɗo baki ta ita ce, "Tsohuwar bazaurar ka dai." Haka dai suka ta fama, ashe dai tsugunno bata ƙare ba, sai da bako zo ya ce musu menene suka yo ne. Ce baƙi ne suka zo gurin madan kuma ya sauke su da ita, in dai ta san da zuwan su za su yi mata waya, ai ta ba da umarnin a kai su falonta. Jafar ya ci gaba da kiranta bata ɗauka ba, ya kalli bako cikin ɓacin rai ya ce, "In kana iya zuwa inda take ka je ka ce mata Jafar Buhari ne ya zo." Ya fita jin kaɗan ya dawo ce bacci take, kuma in madan na bacci ba a tashin ta, dan takaici bai ce komai ba. Aka kawo musu ruwa da lemu, suna nan a zaune, duk motsin da suka ji sai sun kai ido domin kuwa su duba su gani. Idon security na kansu kamar masu gadin barayi. San bako ya sake koma ya ce da Aisha ta je ta ga ko Mimi ta tashi, dan ya ga alamun bakin daga nesa suke. Ta je ta ce masa wanka take. Minti 10 tsakani ta fito ta zauna a falo, ta yi kwalliya mai burgewa cikin doguwar riga na material wadda mama ta kawo mata, ta kashe ɗaurin ɗan kwalinta kamar ba mai ciki ba, tana tauna cingan. Baƙo ya sake cewa da ita Jafar, Jafar da ta fito wanka ce sunansa, "Sunanka Jafar kace ko?" Ya maimaita masa sunansa. Ba da jimawa ba bako sai gashi sun taho da Mimi, dan bata yadda da cewa Jafar kunnen ta ya ji bako ya ce mata ba. Suna haɗa ido ta je da sauri ta tsugunna gabansa kamar za ta shige jikinsa, ta ce, "Ya Jafar, da gaske kai ne?" Ya faɗa mata yadda suka sha wuya kafin su ganta. Ta kira security ta musu faɗa a daina yi wa waɗanda suka zo gurin ta wulaƙanci. Suka dinga neman afuwarta. Ta ja su har falonta. Daga Jafar har Maryam matarsa sai da suka tsaya ƙauyanci ganin wannan aljannar duniya da Maryam take ciki. Yayin da Maryam a zuciyarta ta ce, "Dole ki yi wulaƙanci yarinya, ko ni na samu wannan daular sai na yi abin da ya fi haka." Ta zauna suka gaisa cikin girmamawa, aka cika musu gabansu da kayan tarban baƙi, suka fara hira. Ya faɗa mata abin da suka zo yi. "Na kira ki a waya baki ɗaga ba ai."
Sai yanzu ta tuno da wayarta da ke silent, ta ce, "Wallahi na sa ta a silent na kwanta, I'm sorry." Babu damuwa. Ta kira landline na gidan, ta ce a kawo mata wayarta. Aisha ne ta miƙo mata wayar. Maryam a zuciyarta ta ce, "Taɓi yarinya, Allah ya baki duniya, kina nan daga zaune komai sai dai a miki." Suna zaune suna hiran su, Bature ya dawo daga aiki. Kamar yadda ya saba ya shigo yana waƙa, bai lura da mutanen da ke gurin ba, idansa kan Mimi kaɗai ya hango masa. Ya taho gurinta yana waƙa yayin da su Jafar suke daga bayansa. Wato Mimi setin ƙofa ta kalla, shi yasa yana zuwa ita ya fara gani. Ya buɗe hannunsa tare da cewa, "Hello my African queen." Ya tsuguna gabanta tana kan kujera, ya dafa gwiwarta. Ta ɗan ji kunya, ta ce, "Baka yi sallama ba." Ya lakace mata hanci ya ce, "Na yi, ke ce dai baki ji ba, baki zo kin tarbe ni ba, bare kuma ɗan runguma." Ta dinga kifta masa ido tana son ta nuna masa da baki a falo, amma bai gane ba, sai cewa yake, "Ki daina mini wannan fari da ido, ki zo mu je ki min, mu je ciki ki min na biya ki." Ya sumbaci goshinta, ya gangaro lips ɗinta, sannan ya sumbaci cikinta, daga baya ya rungume ta. Jafar suna zaune sun yi mugun daskarewa suna kallon uwar love ɗin da ake zuba. Ture shi ta daga jikinta ta raɗa masa, "Akwai mutane a falon nan fa." Ya daga kai ya kai dubansa bayansa, suka haɗa ido da su Jafar. Kunya ne ya kama shi, ya so saka ya ce, "Jafar, a ku ne a garin namu yau?" Jafar ya ɗan yi murmushin yaƙe ce, "Wallahi kuwa, aiki ne ya kawo mu Abuja na kwana 3, shine na biyo duba Maryam. Za mu wuce zuwa masaukin mu." Ya ce, "A'a, ai kuwa bai yi ba, kun kyauta gaskiya." Nan suka yi musabaha, aka sake gaisawa sosai tare da tuntuɓar juna. Bature ya ce, "Nan ne masaukin mu, ina za ku je bayan ga gida? Duk girman gidan nan a ce sai kun tafi hotel?" Jafar ya ce, "A'a, ni ba zan iya sauka a gidan ƙanwata ba da girma na." Bature ya dube shi ya ce, "Au, Maryam ɗin kake kallo a matsayin ‘yar uwarka? Ni bare ne kenan a cikin ku, ni ba ɗan uwanka ba ne? Hakan yayi, babu damuwa, na gode sosai." Jikinsa ya sanyi ba kaɗan bai ce, "Kai haƙuri Suleiman, ba nufi na ba kenan wallahi." Daga nan dai ba shi haƙuri, inda Mimi ma ta sa baki ya ce, "To babu damuwa, mu je mu ɗauko kayan ku." Dole babu yadda Jafar ya iya, suka ɗauko kaya, ya buɗe motar su suka fito da shi. Bature da kansa ya shigo da su, ya shigo da kaya. Maryam da Jafar kuwa kwanciya kawai, wai Maryam kwanciya ta yi kawai, ita ma Maryam ɗin Jafar kwanciya ta yi kan kujera. Hakan ne mata daɗi, za ta so kwana a wannan aljannar duniya don ta san mijinta ba shi da kuɗin da zai kama hotel ɗin da zai kama ko da kafar wannan gidan ɗin ne. Nan suka sake zaman hira a falo, inda ya tashi ya je kicin ya yi blending na fruit ya zubo a kofi, sai da ya sha ya rage wa Mimi, ya miƙa mata ragowar ta shanye. Kiran sallan ne ya tada su, mazan suka yi masallaci. Mimi ta ja Maryam ɗakinta suka yi sallah. Ta dinga kallon makekin bedroom ɗin da ke cikin ɗakinta, ya yi girman wani gidan, wai duka a gado yake. Tabɗi, Mimi kin samu duniya. Bayan idarwa, Mimi da kanta ta gyara musu ɗaya ɗakin ɗin, ta sa musu bedsheet, ta feshe musu turaruka, ta kai musu duk abin buƙata irin su sabulun wanka, Maclean da sauransu. Ta ja Maryam suka koma bedroom ɗinta ta sake wanka. Maryam dai kallon ta kawai take. Yanzu bayan wankan da ta yi a ɗazu-ɗazu kafin magariba, yanzu wai ta sake? Taɓi, ita wanka ɗaya take a rana, amma ga Mimi tana yi ya kai biyar a rana. Ta ga Mimi ta sake cakuɗa kwalliya cikin Buba Buba ɗinta a tamfa. Bayan dawowarsu masallaci, kowa ya shige ɗakin matarsa. Jafar ya yi wanka, gani haka ita ma Maryam ta je ta yi wanka don kar a ce mata ƙazama. Har ɗaki Mimi ta je ta kira su za su yi dinner. Suka haɗu. Jafar idonsa na kan Bature da Mimi, yana ganin wata irin salon soyayyan da suke mai ban mamaki da sha'awa. Ya raya cewa da tuni shi Mimi take ma wannan kulawa. Bature ya tashi ya zuba musu abinci da kowa a filet ɗinsa, kana ya zauna ya ɗauki filet ɗin Mimi ya sa cokali ɗaya, sannan ya tura mata gabanta ya ce, "Bismillah Mimi love." Ta ce, "To ya Bature." Suna cin abincin da cokali ɗaya suke ci. In ya kai baki ya bata, ita ma in ta kai ta bashi. Suna cikin nishaɗi, hira jefi jefi jefi. Mimi ta jawo kwanon da aka gasa nama ta buɗe, ya saurin karɓanta, ya tashi ya saka wa kowa, ya ce, "Zauna ki huta gimbiyata." Maryam ɗin Jafar a ranta ta ce, "Taɓe, ba ta girki, an yi girkin zubawan ma ba za a bar ta ta yi ba. Ina ma a ce ne ce na samu wannan duniya." Cikin son nuna ita wata ce, ta kalli naman da Bature ya ajiye mata a gabanta, a zatonta kaza ce. Ta yatsa na fuska ta ce, "Ni ba na cin naman kaza."
Jafar kunya ta kama shi don ya san ƙarya take. Mimi kuma ta yarda da abin da ta ce, don ta san mutane iri-iri ne, kowa da yadda Allah ya halicce shi, wani naman akuya ne baya ci, wani rago ne. Ta ce, "Ayya, sorry Aunty Maryam, ko in gasa miki jan nama ne? Wannan ba kaza ba ce ba, ba a cin naman kaza a gidan nan kwata-kwata, naman talo-talo ne." Bature ya ce, "A'a Mimi Love, cewa zaki tun da kika yi ciki kika daina cin kaza sai talo-talo." Da jin an ce talo-talo ne ta hau yagan nama tana ci wadda ya sha yaji da haɗi. Ana cewa wadda ya saba cin naman talo-talo ba zai iya cin kaza ba saboda daɗin naman talo-talo. A wannan dare Mimi ta kwaɓa funkasau domin ta san shine abin da ya Jafar yake buƙata. Ta haɗa da miyar taushe ta dafa fari sol mai kyau da naman kansa ta rufe. Da safe yana kan wurin motsa jiki, ita kuma tana kicin tana suyar funkasau. Bayan ya gama motsa jiki ya zo ya taya ta aiki. Ƙarfe 9 suka gama komai, ta bar Aisha da zai ta shirya teburin, ita kuma ta je domin wanka. 10 daidai suka gama komai har mazan sun fita aiki. Ita da Anti Maryam kuma kamar yadda take kiranta sunanta suna ta hira, tana janta da hira duk gurin da za ta je suna nan tana nuna mata gida. Ita ma Maryam ta saki jiki da Mimi suna hira, duk da dai rabin hiran ta ta ƙarya ce, domin a tunaninta gara ta haɗa wa Mimi da ƙarya domin kar Mimi ta rena ta. Bata san ita ba haka take ba. Yau ma kamar jiya sun haɗu a falo da yammaci bayan dawarsu daga ofis. Jafar na ganin wata extraordinary kulawa da Bature yake ba wa Mimi. In za ta zauna sai ya miƙe ta zauna, sannan shi ma yake zama kamar wani yaronta. In abinci za ta ci sai ta fara ci ko sai ya fara ci kamar mai tsoron kar ta ci guba. Duk abin da aka kawo sai ya ci tukunna kafin ya bata. Idan ruwa za ta sha sai ya sha tukunna ya miƙa mata domin tabbatarwa matarsa ɗaya. Duk wani motsi kuwa da maganar da za ta yi sai ya ce, "Ya aka yi Mimi Love, me kike da buƙata?" Yau ma suna zaune akan dining, Mimi da kanta ta yi jollof rice wacce ta sha baƙin kifi busasshe, ta yi sharshar sun cinye abinci ta saboda daɗin da ya yi. Da misalin ƙarfe 8:23 na dare, Bature suna gida. Farida ta shigo gidan ta sha kwalliya sosai da rutsetsin cikinta. Ta dubi Mimi wadda ta taso sosai, kana ta kai kallonta kan Maryam matar Jafar. Ta ci kwalliya da tufa mai tsadar gaske, ta zuba gwal hannu da wuya a wannan dare kamar mai zuwa competition, amma kash, kwalliyar daban ita daban, don san bata yi kwalliyar ba, daga gani ba ta da wayewa a kwalliya. Farida ta yi ƙasa da murya ta ce, "Honey," wai ta ce, "Money Miss Roth." Mimi ta tsakule ta ta nuna mata Jafar da ido ta ce matarsa ce. Sai a lokacin ta ga Jafar suka gaisa. Ta kalli Mimi ta ce, "Bestie, ya baki shirya ba? Sinima fa za mu je kallon wannan fim ɗin." Mimi ta dafa goshi ta ce, "Kash, na manta, barin sauya kayana." Ta wuce ɗaki. Farida ta zauna kan kujera tana kallon Maryam ɗin Jafar a sace tana dariya. A nata ɓangaren Maryam ta yi kwalliya ne wai domin nuna wa Mimi ita ma fa tana da kayan ƙarya domin bata taɓa zuwa Abuja ba. Da zaran da ji an ce za a je, ta kwaso kayan ƙasan akwati da nufin in ta zo Abuja za ta yi fafa da ƙarya da su. Sai kuma tana zuwa ta rena kanta domin gidan Mimi kaɗai ya wuce tunaninta. Sai aka yi sa'a a kayan natan ma ina kaya ya tsinke a bakin kaba, ta zo gidan 'yan gayu. Don haka ne ta fito da tanadi ta fara ba wa Mimi mamaki, wai ita a ganinta za ta ba wa Mimi mamaki. Ishak ne ya shigo ce da Farida, "Ai da baki tsayar da ni ba, gashi duk surutunki, wai duk saurinki na zo na tadda ke." Ta ce, "Wallahi ko ya Ishak." Mimi wai ta manta. Bature ne ya kalli Jafar ya ce, "Ku zo mu je sinima kallon wani fim ɗin Nollywood da kuma jaruman fim ɗin ne su ka haɗu shi yasa." Su Farida sai rawar kai suke suna so su je su ga jarumar nan saboda jarumar su sai Jafar ya ce a ransa, "Lallai Bature ka cika shaiɗani, an baka yarinya mai tarbiyya amma mai tarbiyya da kunya, amma har sinima kake kai ta." A fili ko ya ce, "Babu damuwa Maryam, ki tashi mu je." Farida kamar za ta ce da wannan shigar zaki je sinima, sai kuma ta yi shiru. Mimi ne ta fito cikin shiganta na kayanta, English wears ne masu kyau mai taushi, armless ne ta ɗora boyfriend na jacket a kai, sannan ta samu ƙaramin gyalenta Ta yi rolling a kanta, fuskanta babu kwalliya sai fauda da man leɓe da ta shafa. Ta yi kyau matuƙa. Suka kama hanya. Daga wajen sinima nan suka je suka tsaya suka sayi popcorn. Mimi ta je gurin sayan kayan sanyi, ta ɗauki ƙaton roba na ice cream, ta ce Farida ta kawo kuɗi, ban fito da kuɗi ba kuma ban fito da jaka ba. Farida ta ce ni ma haka, amma ina zuwa. Gurin Ishak ta je inda suke tsaye, ta zare wallet ɗinsa, bai ma sani ba. Suka je suka biya kuɗi, sai ga su kowace na turo ciki da roban ice cream. Farida ta miƙa wa Ishak wallet ɗinsa, ya ƙare mata kallo, sai ke yaushe kika ɗauka min wallet ban sani ba? Bature ya dubi Mimi da roban ice cream da ke hannunta, har yawunta ya gama tsinkewa, so take kawai ta ga ta fara sha. Ya ce wai waye ma siya muku? Ba na hana ku shan sanyi mai yawan nan haka ba ne kam? Ishak ya ce ka ƙyale su, shin mata ta kawai suka yi ta zare min wallet na ban sani ba. Sun nitso a kallon fim ɗin nan da suke. Fim ɗin ya yi kyau sosai. Mimi tun da ta cika cikinta da ice cream kawai ta fara bacci. Lokacin da aka tashi ɗaukan ta yayi kawai ya sa ta a mota suka je gida. A haka suna zuwa gida ya ɗauki abarsa har ɗaki. Jafar dai kallon ikon Allah suke cike da burgewa da sha'awa. A 'yan kwanaki 2 da suka yi ne inda ya fuskanci ƙarya ƙarya ne a ce Bature baya son Mimi, domin wannan kulawa da son da yake nuna mata ya wuce misali. Farko ya ɗauka ganin su ne yasa Bature yake wa Mimi haka, amma daga baya sai ya lura haka suka gina rayuwar aurensa a kai. A santa yake, tattalinta yake, ririta ta yake kamar zai maida ta ciki, ga kuma girmama ta da yake. Wani dare sun zauna za su ci abinci, Mimi ta miƙe tsam ta koma kan kafet ta fara kukan shagwaɓa. Ya miƙe ya ce da su, ku ci abincinku. Yau rigimar Mimi ta motsa. Ai kuwa abincin da ba a ci ba a wannan dare kenan ta dinga kuka da birgima tsakanin ƙafarsa, wai cikinta yana mata motsi ya dame ta, ya danne mata. Ya dinga lallaɓa ta, a haka bacci ya ɗauke ta, ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki. Kwanakin aikinsu ya ƙare amma sun kasa tafiya, wai sai ƙarshen sati za su tafi. Yana so ya koyi abubuwa da yawa ne a zamansu, wadda ya koyi wasu abubuwan ƙari yake so, wadda in ka riƙe su zaka zauna lafiya da matarka duk taurin kanta. Kuma ya yi aniyar gyara rayuwar aurensa insha Allahu. A ɓangaren Mimi ma ta ja Maryam a jiki tana koya mata tsaftar jiki wacce ta fuskanci tana da rauni a wurin. A ranar da za su tafi, Mimi ta bata leshi da mayafai da fashion ɗin yari da sarƙa, shi kuma ya Jafar ta ɗauko masa wani fitet a cikin kayan Bature wadda bai ɗinka ba. Da ta je ɗauka ta ce na ɗauki wannan ya Bature ya ce ki ɗauka mana Maryam, na san kyautarwa zaki yi, Allah ya ba mu ladan tare. Na gode ya Bature. Na ce ni ma na gode da koyar da ni da kika yi cewa mutum ko da mawadaci ne idan aka masa ihsani yana jin daɗi. Haka suka rabu da kewar juna. Jafar ya yarda da soyayya ne mai ƙarfi tsakanin su, babu zancen yaudara. Passing out nasu an gama komai, ya gama sabis, lokaci yayi ana gobe za su tafi Kano da motocin da ta saya wa mama da ya fati, ita da Bature a guda ɗaya, direba ya biyo su da guda ɗaya, a tare suka tafi. Washe gari da safe suka je state sakatare POP ɗin, yana zaune yana jiranta. Suka gama ta amshi certificate ɗinta na NYSC, suka yi hotuna na tarihi da ƙawayenta aka rabu. Tana shiga mota ya ce Barista Maryam Al'amin, congratulations. Hararen shi ta yi ta ce kawai dai kana son faɗan sunan babana ne, amma in ba haka ba ka ce mini ka taya ni murnan mana kawai. Ya sheke da dariya yana mamakin daro irin nata, ya ce sorry irin ke daɗe, na gyara, congratulations Maryam. Ba su je ko ina ba tun jiya suka zo, da yammaci suka shirya suka ɗauki motocin nan iri ɗaya sak ita da shi. Gidan ya Fati suka fara zuwa bayan murna da kewar juna da mamakin girman cikin Mimi da suka yi a ɗan rabuwan nan ne da ta rako su gate. Mimi ta shiga mota ta ɗebo takardun mota da ki da duk wani abu na mallakin mota ta ba wa Fati ta ce ga wannan taki sai na saya miki ne. Fati daskarewa ta yi a tsaye ta kasa ko motsi bare magana, sai bin Mimi take da ido har sai da suka juya ta suka tafi ta kasa cewa komai. A gida mama tana nan, bayan murna da jin daɗi na gaisawa da aka yi don ganinta, mama ta ce sauko daga mama ne ta sauko daga tudun nan ce barin ɗan matsa miki kafa, kafar ta ta kumbura. Mimi ta ce kafin nan ina so mu ɗan je waje ki gani. Nan suka je ƙofar gida ta ɗauko takardu da kin mota da duk wani abu ta miƙa mama ta ce ga wannan mama, a sa albarka, mota na saya miki. Mama bata san lokacin da hawayen farin ciki ya zubo mata ba. Suna tsaye sai ga ya Fati a tata motar ta zo nuna wa mama, domin abin ba zai yiwu ta faɗa mata a waya ba. Ta tarar da wata Wata mamakin. Nan suka haɗu suka dinga kuka da jin daɗi suna yi wa Mimi addu'ar alheri. Suleiman na gefe yana duban su yana mamakin su inda suke son juna kamar za su cinye juna. Babba ne ya fito ya ga motoci iri ɗaya guda biyu a fake, ce to aiki ga mai ƙare ka. Fadima, lallai kuwa haihuwar 'ya'ya mata ta miki rana, Allah ya saka da albarka, Allah ya sa a kashe lafiya. Matan gida kamar waɗanda suka yi gamo haka suka birkice, ba su ɓoye baƙin cikinsu ba saboda damuwa. Mimi ne ta nuna musu satifiket ɗinta na NYSC da ta karɓo. "Mama, I'm now a barrister Maryam. Na cika miki burinki ko mama?" Mama rungume ta ta jawo ya face ta haɗa ta rungume ta ce, "Kun cika burin mahaifinku. Da a ce mahaifinku na raye, ban san farin cikin da zai a rayuwa ba." Bature kuwa sun burge shi, har bidiyo sai da ya ɗauke su ba su sani ba. Washe gari suka tattara suka koma Abuja saboda zai koma bakin aiki. Farida ta haihu yayin da Mimi cikinta ke wata 7. Daga asibiti aka wuce da ita gidansu da ke Abuja, wadda ummanta ta zo za ta zauna da ita. Mimi ne ta same ta a gidansu ita da Bature. Bayan gaisawa da juna da barka da aka yi da Umma ta ba su guri, Mimi kallon Farida take a tsorace ganin yadda ta rame lokaci ɗaya. Idon ta ya wani irin zurmawa ciki. Ta karɓi baby girl ɗin da aka haifa ta miƙa wa Bature, ta koma ta zauna ta ce da Farida, "Farida, haihuwa na da wahala ko? Na ga duk kin bi kira mai kin faɗa." Farida ta ce, "Tabɗi. Ai wallahi wahalan haihuwa da azaban shi ba zai faɗu ba Mimi. Ni ina ga fa mutuwa ne na dawo. Wai a hakan ma wai Ishak ya taimaka min dan yana tsaye a kaina har na haihu. Kuma wallahi in gaya miki ina dawowa hayyaci na ko ke na tuna. Wallahi in gaya miki ke na tuna ba kaɗan ba, wallahi na wahala." Mimi ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku ne Maryam." Ishak ya harari Farida ya ce, "Ya isa haka. Mimi, wasa take miki, in gaya miki kowa da irin haihuwarsa, wani baya wahala, wani yana wahala." Tun daga wannan ranar Mimi can take ini. Kullum in zai tafi ofis zai kai ta, in ya dawo ya zo ya ɗauke ta su taho gida tare. Ishak ma ya tare, kwanciyar bacci ne kaɗai yake dawo da shi nashi gidan ɗin. A ranar suna yarinya ta ci sunan umman Ishak, wato Hauwa'u, amma suna ce mata Jidda. Takaitacce kenan a cikin labarin rayuwar Maryam wadda ya kasance muna cikin kashi na 50. Rahama Muhammad Hajiya Maman Kairat. Alhamdulillah. Muna nan dai kusa da ƙarshen labari, ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. To, alhamdulillah, a gurguje dai bari mu ƙarisa abin da ya rage a labarin Maryam ɗin. Mun zo ƙarshen labari fa. Ba 55 da zai kai, kar ku damu, mun zo ƙarshen labari. To alhamdulillah, Farida na yin 40, Umma ta tarkato ta ta dawo da ita domin ta ce ta gaji da zaryan da Ishak yake mata, ita ma za ta tafi Kano a nata gidan ta huta. Mimi kuma an ci gaba da renon ciki. Ta yi duhu sosai irin na masu ciki, wuyanta ya yi baƙi ƙirin, ta kumbura kamar za ta fashe. Mijinta kullum cikin lallaminta yake domin ta tsorata da haihuwa tun da Farida ta bata labari. Ta fito daga wanka ta zauna gefen gado, yana kwance kan gado, ta dinga bugun kafarsa ta ce, "Ya Bature, ara mini t-shirt ɗinka in saka da zani, ba na son saka gown, zafi nake ji." Ya tashi ya buɗe durowa ya ɗauko mata ƙatuwar t-shirt ɗinsa tare da cewa, "Sannu Mimi love, kin kusa insha Allah." Ta saka rigar ta zo mata har gwiwa ta ce, "Shi kenan ma na huta da ɗaura zani." Dariya ta bashi amma bai yi a fili ba sai a ciki. Bai san ta je shi ba da rai ta ce, "Ai dole ka min dariya tunda na gama yi maka amfani ka mai da ni haka." Yayi raurau, bai ji daɗin maganar ba, ya rasa abin da ya sa Mimi ta zamo haka, abu kaɗan sai faɗa. Ta zamo masifaffiya ce. "Haba Maryam, na san ba haka na aure ki ba, ni ne silar komawar ki haka, kuma insha Allahu kin kusa haihuwa, ki haƙuri my love." Ta ɗan samu sauƙi na jin kalamansa, ganin tana gumi ne ya ƙara ƙarfin AC, duk da haka zufa take. Ya je ya kira ya duk ya ce ta zo ta ga yadda Mimi ke nishi da gumi. Tana zuwa ta ce, "Suleiman, wannan yarinyar naƙuda ne, maza mu je asibiti. Maryam, kina jin ciwo ne?" Ta ce, "Eh, tun jiya nake jin ciwo, amma dai ba sosai ba. Mama ce ta ce a dinga daurewa." Ya je ya ɗauko akwatin da suka haɗa na kayan haihuwa ya tattago Mimi suka tafi. Sun samu Ishak ya sa aka duba ta, nurse ta ce tabbas labour take, amma yanzu tana da Stage 1 ne da ragowa sosai. A haka suka kwana tun ciwo na ƙarami har ya fara jikkata ta sosai, wadda duka duka yasa nake cewar alhamdulillah. 12 rana na yi washe gari, wadda ta yi 24 hours kenan ana abu ɗaya, ya Tahir ya buga ya sanar wasu Momi, don tun akan rashin lafiyar Mimi ya yi wa kansa alkawari ba zai ƙara dakata na Bature da ɓoye al'amarin Maryam ba. Bature kan baya hayyacinsa, sai ka ce shi ke lebo, sai shige ta fice yake a ɗaki zuwa ofishin Ishak. Mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.